Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban ƙungiyar tallafawa marayu da mabukata. Na yi wannan takaitaccen bidiyo ne domin ƙara wayewa da mutanen mu kai game da wannan ciwo na coronavirus, wato COVID-19, wanda muke jin shi a duniya kuma har yau ya zo ƙasar mu Najeriya. Alƙaliman shi a Najeriya yanzu har ya haura 2,000, sannan alƙaliman shi a Kano, jihar mu Kano, ya haura 300. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da za mu ce da Ubangiji sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk da haka, abin da nake so da faɗakar da mutane shine wannan ciwo da muka ji ya kama ƙasashen da suka ci gaba, sai muka ji ana cewa tsofaffi ne suke mutuwa. A America tsofaffi sun fi mutuwa, Italy, duk China, ko ina duk tsofaffi sun fi mutuwa. Me yasa tsofaffi suka fi mutuwa? Saboda su tsofaffi immunity system ɗinsu, wato garkuwar jikinsu, ba ta da ƙarfi kamar na matashi. Matashi sai ya samu ciwon ya warke, amma tsoho sai ya mutu. To kuma sai muka ga irin wannan abin ya bai da faruwa a jihar Kano yanzu, tsofaffi da suke ta mutuwa, manyan mutane su suke mutuwa fiye da matasa. Kafin kaji an ce saurayi ɗaya mutu, sai kaji tsofaffi guda 20 zuwa 30 sun mutu. Shin ya ilahi, ba za mu yi wa kanmu faɗa ko kuma mu hankalta da wannan abu da yake faruwa ba, mu la'akari da irin abin da yake faruwa a ƙasashen waje? Sannan akwai abu na biyu shine akwai wata ƙungiyar likitoci mata da suka ce sun yi bincike, binciken da suka yi na kamar kafar sadarwa suka yi shi, sun yi bincike akan mutanen da suka mutu, mutanen da suke mutuwa, wanda a wani kaso, na manta iya adadin kason da suka faɗa, cewa alamomi, sign and symptoms na ciwon da suka yi kafin su mutu, wannan ya nuna alamomin wannan ciwo ne na coronavirus, wanda irin shi ne waɗannan tsofaffi suka yi suka mutu. To abin da yake so na kira ga matasan mu shine, idan har kai kana ganin cewa kai ka kamu zaka warke, to baban ka fa, baba ka fa, kaka ka fa, tsofaffin da suke kusa da kai fa, ku duba da kyau. Idan mu mun tsira, iyayenmu da kakanninmu muna ji musu wannan abu. Wannan ciwo ba ƙarya ba ne, ciwon nan gaske ne, duk duniya ciwon nan mun gani ya faru. Sannan akwai wani bidiyo da aka fitar kwanaki wanda suke isolation center, ta gurin da aka killace, sun fito suna cewa su ba a ba su komai. Mun sani tunda ciwon nan ya faru a duniya, tun kafin ya zo Najeriya, tun kafin ya zo jihar Kano, ba ta da magani wannan ciwo, ba shi da magani. Cutar coronavirus maganin ta ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu zan ce, wanda muka ji ana faɗa matakan da ake bi a duniya shi da na farko vitamin C da ake yawan ba mara lafiya, sai a fito da shi ya sha rana, sai kuma ruwa da ake bashi lita 1.5 a kullum, sai kuma killace su da ake yi. Abin da yasa ake killace mai wannan ciwon, saboda cewa shi zai iya ɗauka ya sa wani, kamar da na faɗa cewa matashi zai iya ɗaukar ciwon ya warke, garkuwar jikin shi ta yaƙi da shi ya warke, amma kuma in ya zo ya sa wa tsoho, sai tsohon ya mutu. Dalilin da yasa muke ta kira kenan ga cewa a ɗauki matakan kariya. Matakan kariya shine yawan wanke hannu, taƙaita zirga-zirga, shiga cikin mutane. In kuma za a shiga dole cikin mutane, a sa abin kariya a hanci. Idan kuma mutum ya je yawon shi, musamman matasa da suke fita, suke zuwa suke tada tsofaffi a gida, suna da musu da wannan ciwon. In ka san ka fita, in ka dawo gida ka wanke hannunka, ba sai da dole wannan hand sanitizer ba. Akwai omo da zaka sa ka wanke hannunka da ruwa, yanda muka koya wanda ake wanke hannu. Akwai abu da zaka sa ka kare hancinka, ka kiyaye ɗan, ka kiyaye iyayenka, ba dole sai kai ba. Ku ji ni ina gaya muku da kyau, mace macen nan da ake yi, mun san cewa mutuwa ƙarar kwana ce. Mu musulmai ne, mun yi imani da Allah cewa mutuwa za ta zo mana a koda yaushe, a koda yaushe muka shirya, amma kuma Ubangiji ne ce mutum ya tsare kanshi, ya kare kanshi, musamman wannan annoba ce da muke jinta. Ƙasashen da suka ci gaba sun fara kawo takaituwa abin mace-mace saboda suna ɗaukar matakai, amma mu kullum mutuwa ake yi, kullum mutuwa ake. Ko da gwamnati ta fito ta ɗaukar mana mataki, sai mu ma mun ɗau mataki da kan kanmu. Matakan kwan su ne mu kiyayi ɗaukar wannan ciwo muna shiga da shi gurin tsofaffi. Kamar da na faɗa, matashi zai iya ciwon nan ya warke ba tare da ko tari yayi ba, ba tare da ko ƙwarzane yayi ba, saboda muna da garkuwa. Matashi na da garkuwa da za ta iya kare shi, amma tsoho zai iya kamuwa da shi cikin kwanaki ya mutu. Sannan akwai wani abu da mutane ba su sani ba, cewa shi wannan cutar coronavirus ba wai tana samun ka a rana ɗaya, kwana 2 zaka warke ba. A'a, za ta iya samun ka kai sati 3 kana yawo da ita a jikinka. Kaga a wannan sati 3 mutane nawa ka shafawa? Sannan shi tsofaffin da muke zuwa ake ɗauka ake shafawa din, idan aka shafa shi ma ba rana ɗaya zai fara ciwo ba, za ta yi ƙarfi a jikin shi har bai sani ba, har sai da lokacin mutuwa ya zo. Saboda ku da suke mutuwa, za ku ji an ce kwana ɗaya, biyu, kuma yawanci suna fama da sarƙewar numfashi, zazzaɓi mai zafi, mura da sauran waɗansu abubuwa alamun wannan ciwo. Saboda haka mu kiyaye kanmu, sannan mu yawaita shan vitamin C. Kamar yadda nake faɗa, vitamin C ba dole sai na gwamnati ba, wai ba dole sai na bature wanda ake ba. A'a, akwai su tanjirin, akwai lemo, akwai abarba, akwai kuma alkaline da ake haɗawa, wani ruwa da ake haɗawa wanda zaka iya samun, misali lemon tsami, ka dan matsa shi a ruwa ka sha, shi ma wannan zai iya sa maka garkuwar jikinka ita ma ta ƙarfi. Sannan yawaita cin abinci masu gina jiki. Ga wanda ba shi da halin da zai iya cin abinci mai gina jiki, zai iya samun wasu abubuwa irin su zogale, yaɗiya, abubuwan mu dai na gargajiya. Sannan yawaita cin abinci, yawaita shan ruwa, duk yana cikin abubuwan da suke ƙoƙari wurin kare wannan ciwon. Sannan alamomin wannan ciwo ba dole wai sai ka ji manyan alamomi ba. Kamar da ake faɗa, zaka ji akwai bushewar makogaro, akwai tari, busasshen tari ba da ake cewa, akwai sarƙewar numfashi. Sarƙewar numfashi fa sai ta kai inna naha, mutum zai iya yin ciwon har ya mutu ba tare da numfashinsa ya sarƙe ba. Akwai gidan da na ji labari mijinsu ya mutu bai da mutuwa ba, kuma kishiyoyi sun yi irin wannan ciwo su biyu, Sun yi irin wannan ciwo, amma an ce su kirawa auna su, sun ce su ba za su yi ba. Mun sani ya ilahi, idan kai kin mutu ko kuma kai ka warke, akwai ƴaƴanka, akwai tsofaffi. Saboda haka ina kira gare mu, musamman a nan jihar Kano da ake ta wannan mace mace, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, mu zauna a gida idan da halin mu zauna a gida. Duk da na san cewa akwai matsaloli na magana abinci da muke ta cewa, alhamdulillah, a ƙarƙashin ƙungiya ta muna ƙoƙari ana ba mu abinci muna raba. Hajji Aisha Buhari ta ba mu abinci mun raba, da wasu mutane, family da ɗan tata, family ɗin Isiyaka Rabi'u, da manyan mutane dai da wanda ba za su lissafu ba, sun ba mu kayan abinci muna raba. Mun san ba za mu iya wadata kowa ba, amma alhamdulillah mun rage adadin wasu. Sannan akwai kamfanin Buwa suna raba abinci, akwai kamfanin Azman Air ma, ba mutane ba wanda ba zan iya ambata su ba a Kano. Alhamdulillah mun samu gudunmawa ta abinci. San ina kira, zan yi amfani da wannan damar na kira ga sauran jihohi irin su Kaduna, Zaria, Kaduna, Katsina, Sokoto, Zamfara da suke ta kiran mu, su Keffi suna kiran mu akan magana abinci. Muna ce masu ba za mu iya ba, iyakacin mu Kano. Alhamdulillah Kano duk da ba za mu iya wadata kowa ba, kamar yadda muka hira da wani manaja na Buwa yake gaya mu cewa, "Hajiya, a cikin gari in ka je gida ɗaya zaka iya samun mutum 10 a cikin gidan, ya zaka yi da su?" To za mu iya wadata wanda za mu iya bawa, wanda kuma ba za mu iya ba sai dai mu ce Ubangiji ya dube su. To shine nake kira ga mutanen mu, magana abinci, mu addu'a mu fito din mu nema, amma mu nema ta yanda za mu iya kare kanmu, kan mu bari cewa wannan ciwo ya kama mu. Idan ciwo ne ya kama mu, bi babu za mu yi. Za ka zo ba abinci kuma ba lafiya, ko kuma ka zo ka shafa wa 'yan uwanka, kashe 'yan uwanka, ka kashe tsofaffi, iyayenka da kakanninmu suna gida ba su ji ba, ba su gani ba. Mun je yawo, ka tafi filin bal matashi, ka je majalisa ka yi hira, ka je ina ne, ka je ina ne, ka da wannan ciwo, ka ɗiga kare kanka. To wallahi wannan ciwo, ko mun so ko mun ki, gaskiya ne a duniya. Kuma gashi nan tun muna ji da ɗaya da biyu da uku, gashi nan yanzu ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan akwai hira da muka yi da BBC da wani jami'i da aka turo daga tarayyar Najeriya, ya ce gaskiya ce mai ɗaci zai faɗa mana a mutanen jihar Kano cewa wannan ciwo ya riga ya fantsama a jihar Kano, ya riga ya fantsama. Kuma mace-macen nan da ake ba a tabbatar ba, amma ana tunanin cewa akwai wannan ciwo, kamar irin kisan da yake wa ƙasashen da suka ci gaba da na faɗa, kisan da ya wa America da Spain da Italy, kisan da ya rage wa tsofaffi, to irin shi yake mana. Muna ji muna gani muna tarasa tsofaffi, manyan mutane, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane da muka rasa wallahi ba za mu iya mai da adadin su ba. Saboda haka ɗaukan mataki, kare kai shine abin da ya kamace mu. Wanke hannu, killace kai, kare fuska da kuma yawan shan abubuwa masu gina jiki. Allah ya kare mu, Allah ya taƙaita mu, Allah ya tsare mu daga karuwa daga wannan ciwo. A madadin ƙungiya ta Creative Helping Needy Foundation, ni Fauziya D. Suleiman ina kira ga mutane su killace kansu, su kare kansu, kuma Allah ya kare mu.